To mutum ya zama mai haƙuri da bi a sannu a sannu. Idan bala'i ya tinkare, wala ko talauci ne ya tinkare ka, in dai baka yi haƙuri ka tada hankalinka, to wannan tashin hankalin zai ƙara jefa ka a cikin talauci ne. Idan rashin lafiya ne sai ka ɗaga hankalinka, to wannan ɗaga hankalin zai ƙara maka ciwo ne. Haka kowace irin fitina, me ake yi? Haƙuri da nitsuwa, alhilmu wal ana. Manzo su ma Ashaddu Abdul Qais ya zo wurinsa, ya ce wa Ashaddu Abdul Qais: "Inna fika laqaslatayn yuhibbuhum Allah, alhilmu wal ana." Yace kana da ɗabi'u guda biyu, Allah yana son su, shine haƙuri da kuma bi abu a sannu a sannu. Amma gaggawa daga shaiɗan ne. To da haka in abu ya zo, a tsaya a nitsu, a fahimci ma me abun ma tukun kafin a yi magana a kansa, kafin a ɗauki matakin da za a ɗauka. Amma in dai gaggawa za a yi, to gaskiya gaggawa ba ta kunu, in ji Hausa. Kawai za ka yi asaran garinka ne. So da haka za a je a ɗauki matakin da ba shi ba ne, wanda zai ƙara kururuta abun ko ya ƙara fura wutan fitinan ko makamancin wannan, amma ba mafita ba. Mafita a nitse ake samunta. In bala ya sauka maka, nitsuwa za ka. Shi yasa idan masifan ta sauka, sai ka ga waɗanda suke da ilimi ko wanda suke da imani da Allah da tawakkali ga Allah, sai ka ga su suna cikin nitsuwansu. Wani kuma sai ka ga tashin hankali, ya rasa ma me zai. Yanzu ka ji za ka iya bambance musulmi da wanda ba musulmi ba. Yanzu wallahi in mota ne take tangal-tangal za ta faɗi, to za ka iya, in da wani baka san ba musulmi ba ne, za ka iya ganewa. Raki da yake yana "Jesus, Jesus", yana ta ihu, wala za ka gane. So da haka su in bala'i ya same su, za ka ga sun ruɗe ne kawai gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ba su da tawakkali ga Allah irin na musulmi. To kai ma musulmin, idan baka yi riko da koyarwar manzon Allah sallallahu ba, kai ma rudanin zaka shiga. Wannan rudanin sai ta kai ka tabaroka.